Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, za mu iya cewa gaskiya tana ci gaba da bayyana a game da abin da yake faruwa a social media da kuma sassa daban-daban dai na kafafen yaɗa labarai. Inda a kwanan nan ya ci agaji Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya fito ya nuna cewa shi fa a wajensa Salatul Fatihi ya fiye masa, ya fi Salatul Ibrahimiyya falala. Inda ya tabbatar da cewa Salatul Ibrahimiyya ba shi ne mafificin salati ba. Inda wannan magana da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ta yi ta jawo malamai daban-daban, musamman malaman Wahabiyya Salafiya, aka same su da yawa waɗanda suka fito suka dinga kuskurantar da shi, wasu ma suna kafirta shi cewa ya kafirta maganar da salatin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya za a ce wani salati ya fi shi? To a yanzu haka insha Allahu za mu kawo muku ɗaya daga cikin malaman jigajigan malaman Wahabiyya Salafiya Izala, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Khalil, ya fito shi ma ya gasgata maganar da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya yi, inda ya tabbatar da cewa lallai salatin Ibrahimiyya ba ita ce salatin da tafi kowace fifiko ba, inda ya tabbatar da cewa lallai salatin Ibrahimiyya da ita ce tafi kowace salati da malamai sun rubuta, annabi a rubuta ba a faɗa a Ƙur'ani ba, sannan kuma bai zo a hadisi cewa salatul Ibrahimiyya ita tafi kowace fifiko ba. Hasali ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da salatai nasu da na daban da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da a ce salatul Ibrahimiyya shine ya fito, da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su ƙirƙiri nasu ba, na salatul Ibrahimiyya kawai za su yi ta yi. Shehin malamin ya yi maganganu da yawa wanda insha Allahu a yanzu ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin cikakken bayanin da shehin malamin ya yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Karatu ne kawai na wai cewa ai salatin Ibrahimiyya shine yafi kowane salati daraja, din ya fito daga bakin Annabi mai tsarki. Ba ka suke kaji suna ta wani kamba ma ne wa Annabi wani fadanci, bakin Annabi tsatsarka. Wai faɗa inda a ce salatin Ibrahimiyya shi yafi kowane salati daraja, da malamai sun rubuta haka a littafi. Amma kai karan bana kawai ka zo duk salatin Annabi darajar su ɗaya, wanda ya fi wani wanda ya fi ikhlasi wajen mai yinsa. Amma idan ka zo ka ce ai salatin Ibrahimi ya fi daraja saboda daga bakin Annabi mai tsarki ya fito, to waye rubuta? A ina Allah ya faɗa? A ina Annabi ya faɗa? Allah salati ya faɗa, kuma Annabi salati ya faɗa. Inda salatin Ibrahimi ya fi daraja, Ibn Mas'ud da ragowar sahabbai ba za su kago nasu salatin su yi ga na Annabi ba. Kuma da manyan malamai na musulunci da ba za su dinga yin wani salatin da ba na Annabi ba, ba na Ibrahimi ba. Su ma masu surutun wani lokacin sun hau mumbari suna yin wani salatin ba Ibrahimi ba.
To ‘yan uwa, an ji yacce dai babban malamin Izala, babban malamin Wahabiyya Salbiya Izala, wato a Sheikh Ibrahim Khalil, kuma wanda shine shugaban majalisar malamai ta jihar Kano. Duk wani malami a jihar Kano, wala ɗan ɗariƙa wala ɗan Izala, a ƙarƙashinsa yake a jihar Kano, shine shugaban majalisar malamai. An ji inda ya fito shi ma ya goyi da bayan maganar da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya yi, inda an je yacce malamin ya tabbatar da cewa salatul Ibrahimiyya fa ba fa ita ce salatin da tafi kowace salati ba. Dukkanin salatan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ɗaya suke, sai dai kawai salatin da aka fi yin sa da ikilasi shine za a ce ya fi wani. Da kowa dai ya ji yacce malamin ya zayyano bayanansa da hujjojinsa akan haka, za mu iya cewa to shin yanzu wannan yaya abin yake? Malaman da suka fito suna yi wa Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani raddi, me za su ce akan wannan maganar da babban shehun Izala Sheikh Ibrahim Khalil, malami ne na Wahabiyya Salafiya, jigo ne sosai, babban malamin addinin musulunci ne wanda a Najeriya an sallama masa, an tabbatar da cewa lallai shehin malami ne. To ga abin da ya fito shi ma ya faɗa. Shin ko me wa'anda malaman da suka fito suke wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani raddi, wasu daga yawansu ma sun kafirta shi, ko me za su fito su ce akan maganar Sheikh Ibrahim Khalil? To muna jiran mu ji amsa daga bakin su. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.